Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Amnesty International ta cacaki gwamnatin Najeriya kan rashin gurfanar da kowa gaban kotu game da zargin kisan da jami'an tsaro suka yi wa masu zanga-zangar tsadar rayuwa a bara. Akalla mutane 30 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Gini. Hakanan za ku ji cewar kotu a Colombia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta cacaki gwamnatin Najeriya kan rashin gurfanar da kowa gaban kotu bayan shafe shekara guda da kisan da ake zargin jami'an tsaro sun yi wa masu zanga-zangar tsadar rayuwa. Ƙungiyar ta Amnesty International ta ce a lokacin zanga-zangar jami'an tsaron Najeriya sun kashe akalla mutane 24 a tarzomar. A cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar a Najeriya Isa Sunusi ya fitar, ya soki yadda aka gurfanar da waɗanda aka kama a lokacin zanga-zangar. Wasu hare-hare da masu iƙirarin jihadi suka kai arewa maso gabashin Burkina Faso a farkon wannan makon sun yi sanadiyar mutuwan sojoji da fararen hula da dama, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro biyu da kuma wata majiya daga yankin ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Wata majiyar tsaro ta ce a harin da aka kai ranar Litinin, 'yan ta'addan sun kai shi ne wani sansanin sojoji da ke ƙauyen Dargo, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama daga kowane ɓangare. Hakanan wata majiyar ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar masu iƙirarin jihadin sun sake kai wani hari a dai ranar Litinin ɗin kan ayarin motocin da ke tafiya tsakanin garuruwan Dori da kuma Gorom-Gorom. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Mali zai ƙaru da kashi 5% a wannan shekarar, wanda hakan ya biyo bayan ci gaban da ƙasar ta samu a ɓangaren samar da makamashin lithium, duk da rikice-rikice da ambaliyar ruwa da kuma raguwar tallafin da ƙasar ke samu daga ƙasashen ƙetare. A wata sanarwa da asusun na IMF ya fitar, ya ce tawagarsa da ta ziyarci birnin Bamako ta gano cewa tattalin arzikin ƙasar na samun tagomashi. Mali dai da ke ƙarƙashin mulkin soji tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi karo biyu na fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS.
RFI.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 30 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta biyo bayan mamakon ruwan sama da aka samu a birnin Conakry, babban birnin Gini. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce mutane 15 ne suka mutu a daren ranar Laraba, wanda hakan ya ƙara yawan adadin mamatan da aka samu sanadiyar ibtila'in. Ƙaruwa adadin dai da aka samu a yanzu ya biyo bayan ambaliyar da aka samu da rushewar gine-gine da kuma zabtarewar ƙasa a unguwanni da dama. Hukumar ta ce baya ga mutanen da suka rasa rayukansu a baya-bayan nan, hakanan akwai wasu ƙarin mutum uku da suka ɓace ba a gansu ba. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ce sun samu nasarar kama wasu 'yanci rani 1,000 da ba su da takardun izinin shiga ƙasar da ke aikin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a arewa maso gabashinta. Kakakin rundunar 'yan sandan yankin Mpumalanga Donald, yankin da aka shafe mako guda ana kamen, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar za a iya ƙara kama wasu mutanen sabida har yanzu akwai wasu masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba da ke mahaƙun ƙarƙashin ƙasa da ba su fito ba. To kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotu a Colombia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari bayan samun shi da laifin almundahana da kotun ta yi. Wannan ne dai karo na farko a tarihin Colombia da aka samu wani tsohon shugaban ƙasar da aikata laifi tare da yanke masa hukunci. Sai dai Uribe ya dage cewar bai aikata wani laifi ba, don haka ya ce zai ƙalubalanci hukuncin da kotun ta yanke masa. Uribe mai shekaru 73 ya jagoranci Colombia daga shekarar 2002 zuwa shekarar 2010. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin tura wasu jiragen ruwa masu ɗauke da makaman nukiliya biyu a yankunan da ke kusa da Rasha, lamarin da ke a matsayin martani ga barazanar tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev.
Sai dai Trump bai bayyana wuraren da ya umarci a kai makaman ba, wanda jiragen ƙarƙashin ruwa ke ɗauke da su. Rasha da Amurka ne dai suka fi yawan makaman nukiliya a duniya.